Yasa malam, in Allah ya taimake ka ka fahimci sunna, to shikenan. Amma wallahi in ba sunna ka kama ba, to akwai aiki a gaban ka wallahi. Kuma kowane matsiyaci da ka sani, in dai kana kan sunna, na rantsi da Allah sai ya haɗa kai da duk wanda baka tunani ya yi faɗa da kai. To amma dai da yake addinin na Allah ne, akwai mai shi a tafi. Duk aje a gama, duk yadda aka yi taron dangi akan Annabi Nuhu, Allah da ya ba annabi labarin shi da ikuro, sai ya ce masa: "Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka, ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha." Sai ce: "Fasbir, kai haƙuri, innal aqibata." Duk yadda za a je a dawo, ba wanda zai bar tarihi da kyakkyawan ƙarshe wallahi sai masu tsoron Allah. Yanzu magana fim da muka yi ta magana a baya, yanzu kwanan nan baka ga wani a cikinsa yana jan hankali ba, ya ce cikin abin da suka lura da shi, mafi yawancin wanda suke harkar fim ba su cika yin kyakkyawan ƙarshe ba. Ya ce in Allah ya bar mutum ya yi tsawon rai, ko dai yana ganin ko ya samu wani abu ta ƙare mai, Allah ya jarrabe da matsalar da sai an dawo ana neman karan karen ya za a yi ya rayu. Ya ce masu yin mutuwa ta abin nan su ne wanda suke yin haɗari su mutu faf ɗaya. Sau nawa ne muka yi ta faɗawa musu cewa wannan abin ba sana'a ba ne? Ta yaya za ku zo ku ɓata tarbiyyar 'ya'yan mutane? Yanzu aikace-aikace da dama yanzu da ake kallo ba samara ba ne na wasu fina-finai da aka kalla. Ko kun tuna cewa wannan matar ta Abujan nan, daga lokacin da ta kashe mijinta zuwa yanzu, natijar mazaje nawa aka kashe daga lokacin zuwa yanzu? Eh? Ko Laxigo? To kuma ba natija ba ne. In kana ganin ƙarya ne, je ka kalli fim ɗin Gudun Mutuwa, za ka gani abinda kawai suka koya wa mace. Duk wacce mijin take neman mace mata ta gane, to ga hanyar da za ta yi ta magance matsalar shi, shine yi mai barazana da makami. Abinda suka nuna kenan. Eh, yanzu fina-finai da dama da aka yi daga baya-bayan nan, da Allah ba su taimaka ba gurin lalata matasa da shigar da su harkar dabanci da sace-sace. Ai an san fina-finan ai. Eh, akwai kun fim ɗin da aka yi sunansa Kunnen Ƙashi. Eh, wannan kunnen ƙashin da Allah bai buɗe ƙofa ba, duk yaron da yake so ya faɗa wa ubansa maganar da ya ga dama ko uwarshi ya faɗa musu. Har da me? To a nuna ma a cikin fim ɗin ba wani wanda ya isa da kai. To ta yaya za ku zo ku ɓata tarbiyyar mutane, ku ɓata tarbiyyar 'ya'yan mutane? Kuma kai dai ka sani a nan Ni'ima Hotel, kai ka sani cewa har reception sai da na daina zama ma. Ina Malam Muktar yake? Eh, ya sani. Ku kun sani abin da idan mu yake kallon mana, ba wai labari ake ba mu ba. Idan sun zo za su yi shooting ɗin fim ɗin, har nan reception a Ni'ima Hotel sai da na daina zama. Saboda kada a yi kuskure, kai wani abu ya kawo ka, a hango ka, an je an ɗauko ka a rasa nan. To me algaba ta malam, kuma me haɗa shi da fim? Eh, ya gani? Na rantse da Allah sai mu je, akwai ran da muka je dan wannan Kabu, muka dawo da daddare, wajen ƙarfe nawa ne na dare, muka samu ɗaki ɗaya ne fa za ka samu da 'yan mata da maza an haɗu, wai za a kwana a ɗakin, an zo za a shooting ɗin fim ba. Eh, wannan ni ba fa labari ake bani fa, abinda fa ido na ya gani ne fa. Yarinya ta baro garinsu ta taho tana irin wannan rayuwar inda ba ta da uwa, ba ta da uba, ba wanda zai sata. Kuma saboda shedan ya mu yaudare su, wai sai suka ɗauka wai sana'a suke. Kuma malaman bid'a da yake matsiyata ne mafi yawancinsu, haka suka yi ta ƙoƙari wajen ɗaure mu wannan abin gindi. Mu muna cewa haramun ne su nemi sana'a. Wani ma har yanzu yana bada misali, wai zuwan mala'ika Jibrilu wajen annaba a sura ta mutum, wai shi ma wai fim ɗin kwaikwayo ne, wai wasan kwaikwayo ne. Haka ake. Kuma wallahi tallahi mafi yawancin wanda suke wannan sana'ar wallahi ba su da alaƙa da sunna.
Saboda sunna, a'a, ba za ka ce duka ba, akwai 'yan kaɗan. Yawanci da wannan waƙe-waƙen da suke yi, wallahi mafi yawanci saboda sun san cewa in dai za ka yi sunna, to ba za ta baka dama ka wata ya kai waɗannan abubuwan ba. In kuma za ka yi su, dole ka yi su akan hazar. Kana yin su kana ji a jikinka cewa haramun ne, ba daidai ba ne abin da kake. To da abin da kake yin shi kai yadda haramun ne, ba daidai ba ne, saɓan Allah ne, ya fi taimaka maka wajen ka bar shi da wuri akan abin da ka riga ka halatta wa kanka, kana ganin abin daidai ne. Wannan yana ciki. Allah ya sa mu dace.